Ɗaya daga cikin mawaƙa shahara na cikin wannan jiha tamu ta jihar Kano, wato Malam Zakari Yusuf Mai Rayuwa. Malam Zakari, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Malam Nasiru Sani.
Ya hanya, ya ayyuka kuma, ya fama da ido?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah.
Madalla, madalla. Malam Zakari, ka ji kiran mu ba kai aune ba sai ka ji kiran mu ka tsaka ko?
Gaskiya ne.
Yawwa. To Malam Zakari, shin ainihi kai ɗan wace unguwa ne kuma ina aka haife ka?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal samiul alim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar dai yanda yake alal haƙiƙa ni haifaffen garin Kano ne da aka haife ni a unguwar Ƙofar Wambai yankin Malama. Wannan shine haƙiƙanin inda aka haife ni.
Kai ne kai waƙar Rayuwa Tana Faruwa, ko?
Na'am, cikin yardar Allah ni ne ne.
Shi isa ma ake ce maka Mai Rayuwa. To me ya ja hankalinka da yin wannan ƙasida?
Na'am. Eh, kamar yadda ka sani tunda kusan ku kuna tare da yawanci ainihin mawaƙa da marubuta.
Gaskiya ne.
To ni dama a tsarina na ƙasida nakan kalli wani sashi na rayuwa na masa waƙa, na rubuta. Da yake sha'aninmu a alal haƙiƙa muna ba wa ɗalibai ne, muna yi suna yi wani lokacin, wani lokacin kuma muna yi da kanmu. To amma kasancewar ita wannan waƙa ta rayuwa in ka kalle ta za ka ga waƙa ce ta faɗakarwa. Shi kuma dama tunda a makaranta muke tare da ɗalibai, dan ka yi waƙa ta faɗakarwa ka ba su, ina ganin duk a kan layi kake. Sai dai da yake ita wannan waƙa ta rayuwa ba ta tsaya a kan iya ɗaliban makaranta ba, kusan ta shafi mutanen ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ba a dai faɗi ba, tunda daga ta da wajen a ba yaran ɗalibai kuma sai saƙon ya isa ya game duniya gaba ɗaya zan ce.
Duniya gaba ɗaya.
Na'am, shine.
To a cikin waƙoƙinka, a wa'inda na sani shine akwai Rayuwa Tana Faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba ko?
Na'am.
Akwai Manzo Jamu Mai Gaba, sannan akwai Halayen Zuciya, sannan akwai Ɓarin Zance.
Na'am. Haka yake gaskiya.
Ita Ɓarin Zance kamar yadda na fuskanta tana magana ne akan harshe, kiyaye harshe.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ita kuma me ya ja hankalinka da yin wannan waƙar Ɓarin Zance?
Eh, kamar ita waƙar ɓarin zance, ita ma ta yi kama da waƙar rayuwa, sai dai ita ba kamar waƙar rayuwa da aka dunƙule gaba ɗayan rayuwa aka sa ta a ciki ba. Ita wannan ta fi karkata zuwa abin da ya shafi abin da ɗan adam mutum zai furta da bakinsa. Iya nan aka ɗan dunƙule ta ta yi bayani a kan wannan.
Gaskiya ne.
To ana cikin rayuwar ne dai ma sai aka ga cewa musamman a wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne da jama'a suke da buƙatar kyautata harshensu. A siyasance wani lokacin a ainihin malamai da ɗalibansu, a tsakanin malaman da ɗaliban akan samu malamin ma wani lokacin yakan yi kalamai waɗanda ba su dace da gwadabe na shari'a ko tarbiyya.
Eh,
Wani lokacin ɗalibin, wani lokacin shugaba, za ka ji duk a cikin ita wannan waƙa an sassa.
gaskiya ne.
Wani lokacin mabiya, wani lokacin kuma ɗa ne ma da uba, duk dai gashi nan, wani lokacin mata da miji, wani lokacin a cikin halin fusata, wani lokacin kuma a halin ma nishaɗi, wani lokacin a halin ma kyakkyawan nufi.
Eh, gaskiya ne.
To amma kuma sai ka ga kamar yadda yake dai in ka bi waƙar za ka ji wataran da kyakkyawan nufi za ka zo amma sai ka yi ɓarin zance. Wataran kuma da nufin ka mara kyau za ka zo, dama shi nan shine ma gurin ɓarin zancen. To a nan aka haɗa dai gaba ɗaya aka ce dai kowa dai ya kyautata kamar irin su waƴannan.
To kamar kuma ɓangaren yanayin yacce kake ba da waƙoƙin naka, majority bana jin ka kana sa muryoyinka, kana sawa amma ba ka sa muryoyinka su cika full a cikin waƙar.
Shine dalili.
Yara kake ɗiba 'yan makarantar ka ba su.
Yanzu kamar wacce ta yi waƙar Rayuwa, ita ta yi waƙar Manzo Jamu Mai Gaba, ko kuma ita ce ma ta yi waƙar Halayen Zuciya?
Na'am, wayannan waƙoƙi da ka sani, kamar su wayannan guda huɗun da ka waro, dan su ƙasidun suna da yawa, sun fi Yawwa, eh, to amma waɗannan da ka waro, mu mai da kai a kansu.
Akwai ma na tuna akwai Batijjaniya.
A cikin waɗannan ina ga guda biyu ne mace ɗaya ta rera, yarinya ɗaya. Ita kamar Halayen Zuciya, mun yi ta a studiyon wannan wani Awal Muhammad AMD, Awal DJ. Da kuma ita Ɓarin Zance, da ita ma wannan wacce ka faɗa yanzu, Kusan shi wannan AMD Studio na shi Awal DJ su ne suka yi aikin.
Batijjaniya.
To kaga ita Ɓarin Zance da ita da ainihin Halayen Zuciya, yarinya ɗaya ce ta yi su, ita ce Sadiya Ismail. Ita kuma Batijjaniya da Manzo Jamu Mai Gaba, su ma kuma wannan yarinya ɗaya ce ta yi su. Amma ita wacce ta yi waƙar Rayuwa ita ce Fati Rayuwa.
Fati Rayuwa.
Ita kuma Manzo Jamu Mai Gaba da Batijjaniya, Maryam Haruna ita ce ta yi. Ita kuma Sadiya Ismail ita ta yi waccan da Halayen Zuciya da Ɓarin Zance.
Su kenan a taƙaice ma.
Yaran suna da ɗan dama, sun fi wa'annan ma yawa a makarantar, duk wacce ka ɗauko za ta yi.
Su dai a taƙaice dai ɗalibanka ne a makaranta.
Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
Shine ka ɗauko su, kana ganin suna da ƙwazo akan abin, shine ka ba su waɗannan ƙasidoji suka yi.
Na'am, cikin yardar Allah.
To, Mai Rayuwa, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu abin da nake so shine, ina so masu kallon mu dan samu a ɗan rera musu ko da Batijjaniya ce amshi, ko da da baiti ɗaya ce, ko Rayuwa, ko a ciki dai a ɗauki guda ɗaya a yi musu amshi, sannan a yi musu baiti ko guda ɗaya ne.
Na'am, gaskiya ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah sa mu dace da ganin Muhammadi, mu ɗau lokaci a kallonsa mu samu madadi. Da nisan daɗewa a mafarki na ga Hamidi, ido na bidar ya kalle ka yana taraddadi. Fito mun sake kallon ka ya ɗa Hamidi, ni dai lafiyar ido na kallon Muhammadi. Ranar ganin sa murna ta babu adadi. Allah na kira ka nunin siffar Muhammadi, dai mar yabo da baiti na babu adadi. Gani da gaba, Manzo ja mu mi gaba, ja mu mi gaba, abun kwaikwayo ka dafa mun samu ci gaba.
To bari in yi ma kutse a cikin harkarka.
Na'am.
Akwai wannan waƙar Batijjaniya. Na sallama wa kutubul.
Na'am. Na sallama.
Mai Rayuwa.
Na'am.
Waƙoƙinka daban-daban. Sai in ji warcan waƙar kai ka yi ta, sai in ji karinta. Ka san akwai mawaƙan da suna tsai da kari, in dai aka ji karinsu an san nasu ne. To amma Mai Rayuwa, ina jin waƙoƙinka, ko in ce jama'a suna ji, kamar Rayuwa Tana Faruwa, salanta ba irin Manzo Jamu Mai Gaba ba ne ba. Ya canja da irin wancan salon da kai.
Ƙwarai da gaske.
To me sirrin ne?
Eh, ya danganta da irin yanda abubuwa da yawa ne suka haifar da haka. Na farko dai akwai mawaƙan da su akwai irin salon da suka fi iya tafiyar da ƙasida a kai. In ya zo daban da irin salon ma ba ma sa iya. In ya zo ba irin salon ba. Da yawa kuma sun za su iya amma baya musu daɗi ne in ba wannan salon ba. Yawwa. To akwai kuma waɗanda kowanne za su iya. Amma ni abun kamar ni ta ɓangare na, a yanda ta zo a haka zan tafi da ita. Yawwa.
Ka san shi duk wanda yake kallon mu ma yanzu in ya shafi harkar waƙa ya san yadda waƙa take zuwa.
Gaskiya ne.
Wani lokacin da kanta za ta zo, baka san ma za ta zo ba, kawai sai ka ga ta zo.
Gaskiya ne.
Wani lokacin kuma kai za ka tsaya ka nemo ta ta zo.
Gaskiya ne.
To in aka tashi ana neman nata, wacce ta zo ita ake.
Eh, gaskiya ne.
Eh, sannan kuma akan dubi irin karin da zai iya ɗaukar saƙon ya kai wa mutane. In ka ce ga kari shine zai maka daɗi, shine irin salon karinka, to kuma ba zai daɗin ɗaukar saƙon ya kai wa mutane ba.
Eh,
To za ka yi ta yin saƙon ne bai kai inda kake zato ba, amma wani karan ya dace da irin saƙon da ake so a ɗauka.
gaskiya ne.
Don hakan an goya masa saƙon zai ɗauka ya kai inda duk kake so ya kai.
Mm.
Shi yasa kake ganin saƙonnin daban-daban ne kuma kowanne da irin karansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda kake ji na yanzu kuma kusan ka sani, mai kallon mu ma ya sani, alhamdulillah saƙon ya je duk inda ake so ta wannan hanya.
Ya je, gaskiya ne, gaskiya ne. Dan da bai je ba mu ma lalubo ka mu yi hira da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Malam Zakari Yusuf mai rayuwa, ka kai shekara nawa kana yin wa'annan ƙasidoji ne?
Na'am. Eh, abun yakan ɗan ruɗa ni haka dai, amma abun da na fi riƙewa a kaina shine lokacin da na fara zuwa studio in buga waƙa.
Eh, eh,
Amma kamar rubuta waƙa, kusan ni tun ina cikin halin ƙuruciya ta farko na taso, na farko dai da son waƙoƙi, ba wata kalar waƙa da bana so.
eh, gaskiya ne.
In na ji waƙa kowacce riƙewa nake, sannan kuma zan bi ma waƙa. Kuma har Allah ya fito da sha'irai ana irin majalisan nan, su ma duk wanda yi kaset ko muka gan shi za mu je mu haddace waƙoƙinsa mu ji. To wannan isa muka saba da waƙa, kuma Allah ya sa mu ma da abun a jikinmu, sai muka na fara ainihin rubutawa da niyyar ni ma na je na yi na ba da gudunmawa in jarraba ni ma a ciki.
Rubuta waƙa. Gaskiya ne.
Shine, amma an daɗe tun farkon fitowar sha'irai, amma mu ba ma cikinsu gaskiya.
To, gaskiya rayuwa yanzu ya kamata wane saƙo za ka isarwa da masu kallon ka na ƙarshe saboda lokaci?
Eh, na'am, ni dai saƙona ga masu kallo da kuma saurare, tunda shi sha'anin waƙa saurare ne da kallo. Ya zamto duk sanda za ka saurari ƙasida kamar ɓangaren mu, sau tari mutane suna ɗaukar amshi su riƙe. In amshi ya gamsar da su shikenan, amma ina kira a dinga bibiyar baituka, don da yawa mutane suna sa saƙonni da yawa a cikin baituka, mutane ba sa bin baituka suna kuma riƙe abubuwan da suke ciki suna nazari. Ni dai saƙona kenan da Allah jama'a, idan mutane sun yi ƙasidu akwai saƙonni da yawa a ciki, ba kuma sai mu ba, kowace waƙa ba a rasa saƙo na ɗauka a ciki. Wannan shine kira na ga.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Dacin masoya in za su gana sai nesa nesa da juna. Shi ne yake zuwa ba ita ta zo ba, babu batun zuwa dina. Ina nufin masu neman aure kunyarsu ta bayyana. To duba can da ka duba yanzu bambanci ya bayyana. Yanzu in yaƙi zuwa ita take zuwa bayan fitsarar waya. Sai ka ce ba 'yan musulmi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Kai wa iyazu billah, yanzu ma har ado ake da zunubi. Ba wani mai daraja da ya wuce a taɓa shi babu ladabi. Ga bakuna ba takunkumi, duniya suke ta rububi. Ana ratato zancen da mai ji shi ma zai samu zunubi. Don wasu malamai ne abin da zai ɗaura kanka ya ɗan uwa. Ka ji dama a ce baka ji ba.